Yake yi. Gurnani kenan. To kaji.
To, haka kuke gani. Amma ni abin da nake so in gaya muku, gara kuɗi. Don ni yanzu na saba ma da talauci.
Gara da ba mai.
Ba kai haba da Allah ka dubi fa kayan jikinka.
Ku ba ku san yaya kake wannan magana. Mutane suna ganin wannan, suna ɗan gani na fiyas fiyas. Sauran tsumokaran da yayana ya mutu ya bari. Shi ne nake cin arziki nake sawa. Ake min wannan gani.
A tagurza kake ko wane ne Ayuba?
Hmm?
A kowa ya kwana lafiya Rabi.
Shi ya so.
To kai ka so.
Allah.
Shin inda ya tona ya binne dukiyar ne baka san ka tone bane ko koya abin?
Na sani.
Kuma ai idan ta je ta zo ma ai yana da gado.
Muna da gado kai.
To me shawara ne?
Shawara? Wallahi.
Shawara kurin ka wannan dukiya ka ɗiba kai bindin bindin a ciki.
Bindin bindin dai.
Ayo in yi bindin bindin ai mun yi.
Kun aka yi samu ai mun samu.
Allah kuwa.
Rabi. Gaskiya duka hadari ya haɗu da alama za mu sha ruwa yau.
Eh, in bakan gizo ya bari ba. Ina jin ka. Barka zuwa. Salamu alaikum. Kaga dan iskan mutum?
Zaka dawo ne, wallahi zaka dawo.
Kace ko kaga abin da nake gaya ma.
Yawwa sannu.
Yaya na zuwa?
Wallahi gida za ni.
Wace anguwa ce?
Sabon titi.
Nan ki gida ma? A sai mu rage miki hanya. Ko?
Kamar ma na san ka.
Eh, kuma yana iya faruwa. Kin san rayuwa take yanzu. Shigo mu ci. Yawwa. Ko ke fa?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ana alaikum salam.
A'a. Ina ribon ne?
Wa nake ji ne da wannan gida Ayuba? A'a. Barka da zuwa mai gida Ayuba. A'a, ana gari?
Yawwa.
Amma dai mai gida gaskiya ba ka ba. Sai yau?
Ai, wato ni kaina kunya na ji. Harkoki ne suka tsaya min cik.
Gaskiya ka daɗe baka zo gidan nan ba mai gida Ayuba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Tunda Alhaji ya rasu ina so in ganka.
To, eh, ai shi ne na gaya miki kuma
Shiru. Ga rashin Alhaji kai kuma ka ɗauke min kafa kwata-kwata ba ka zuwa gidan nan.
kafan na yi ba ai.
Yanzu dai ina kwana.
Na gajiya, muna lafiya, lafiya lau wallahi.
Ba gajiya. Ya tajiya. Madalla kuna nan kalau ya ayyuka.
Lafiya lau wallahi.
Madalla da zuwa.
Saboda kin san mu harka yanzu ya kamata a ce abin da ya dace a yi tintini. Shi yasa ɗin ma baki gani ba, ni ma hankali na duk yana nan.
Eh. Gaskiya.
To amma akwai matsala ɗaya dai.
Eh.
Kuma na yi ƙoƙari dai magance wannan matsala.
To.
Kin san da yadda mutanenmu suke yanzu, baki kowa da irin nashi.
Gaskiya.
Yanzu sai mutane su ta surutu ko su ɗauka ke kina cinye kayan alaji ko ni kaina ɗan uwansa ina cinye kayan alaji. To amma na riga tuni ma na ɗau matakin da ya kamata in ɗauka. Na je na gaya wa alƙali duk abin da ya sani aka sani na alaji, kadara da kuɗi da komai, gara a raba kowa ya san mazauninsa ko kuwa.
Eh. Ai mai gida na Ayuba. Wallahi na yi farin ciki da wannan zama.
Yawwa.
Domin daman ni ma su hajiya suna ta turowa in koma can gida ta hajiya. Su ba su yarda da zama na a nan ba, ba daɗi.
To gaskiya.
Ka gane ni kuma na ga ya bai kamata in bar gidan nan babu kowa ba.
Eh gaskiya.
To shi isa dama amma wannan da kai ai shi ne daidai.
A to kan mutane su ce su amin amin.
Allah ya ji gan Alhaji, Allah ya gafarta masa. Eh.
Ita yanzu dai ita yarinyar nan ina take?
Wallahi yarinyar nan tun safe ta fita gidan ƙawarta. Har yanzu ka ga ban sa ta ido na ba.
Oho, wato sake ma ta samu kenan ko? Tun safe. To ba za ta sabu ba. Ko baki ji ba? Mu ba mu gada ba kuma ba za a gada mana shigantaka a nan gidan ba. A kan me?
Ka san yara idan suka duba suka ga mace ce kawai a guri babu namiji ba su fiye jin tsoron matan nan ba magana da za ta masa shi da kana nan Ayuba ai da duk wannan shegantaka ba ta faru ba.
To ta haɗu da namiji. To na dawo. Bayan dawowa ma bari in taƙaita maki. Zan tafi da ita.
Shi kenan wannan shi ne daidai.
Ehe, ta gani a gurin nawa za ta yi shegantakan ta yi in gani.
Audu! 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 Iye, iya shegen ya zo har cikin ɗaki a shiga a ɗaukar min sarƙa? Yanzu nan cire kayan tafi wanka sannan ka zo ka zare sarƙa ka ɗauke ka bar min kayan? Wallahi ba za ta yi ba sam. Sarƙa guda? Domin dama ita ta tsona muku ido a cikin gidan nan? Wallahi ba zai yi ba, bari babanka ya zo. Kuma bari in tura yaro ya kira gwaggo. Domin ko ba zan yarda da wannan aiki ba. Da kai da uwarka duk kun kafa min ƙahon zuƙa, sai wani munafunci kuke yau a min wannan gobe a min wannan dan a sa mutane su zage ni? Ba zai yiwu ba wallahi, wannan sarƙa ba za ta ɓata ba wallahi sai ta fito. Haka kawai an bani dama wuya kamar an ja alawa?
Kai, ina sarƙar nan?
Gaskiya ba za ta.
Ki fahimta. Ina so ki fahimci cewar ni soyayya ta da ke soyayya ce tsakani ga Allah. Kin ga yanzu daga wurin aiki nake, na bar komai na bar komai. Na zo nan saboda nuna maki irin soyayya da take cikin zuciyata.
Ai ku maza soyayyar ku a waje limi-limi kamar za ta ɗore. Amma ana shiga ɗaki sai ku kama hange-hangen wasu kuma.
To abin da faɗa baki da shi ba kenan ko?
A'a, kaga kamar Gwaggo Jamɓari yanda mijinta ya mata, kaga cin mutunci ne wannan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. A'a. Mai gida.
Na'am.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Wayo Allah.
Sai yanzu kake tafe?
Kai.
Sannu da zuwa.
Allah mai baiwa.
Sannu da zuwa.
Wai.
Sannu.
Sunan wani haske ba shi tarwal. Billahi lazi. Aure fa zan yi.
Me?
Aure.
Wane iri za ka ƙara aure?
Ba wai dan bana ƙaunar ki ba ne zan miki aure. Zan ƙaro aure ba, a'a. Saboda aiki muke yawa, gwara ki rinka samun sauƙi.
Yanzu ka je ka yi wannan auren. Misali tafiya ta kama mu mu uku, da kai da ni da ita.
Na'am.
Kuma tafiyan nan a jirgin ruwa za a tafi. To ana cikin wannan tafiya misali, sai kwale-kwale ya kife. Gaba ɗayanmu mu yi zindim a cikin ruwa.
Eh.
Yanzu ni da ita, wace za ka iya zaɓowa daga ciki, wace daga cikinmu za ka iya tsamowa?
A misali, ai ke ina jin kin iya ruwa ko?
Eh, wace irin magana ce wannan?
Ai ke kin iya wannan yan ninka da banjan banjan ko?
Ni dai tambaya na yi maka, ina so ka bani amsa.
Kai. Ba ki gane ba ne, ina baki misali ai. Yanzu misali muna cikin ruwan da komai yake bai da mu, ai ke za ki iya ninkaya ko kuma ki iya fanjan fanjan.
Eh, wato kana nuna ka fi son ta da ni kenan. Abin da kake nufi kenan, magana ta fito fili kuma magana ta tabbata. Tun da haka ya kasance to shi kenan sai ka je ka auro ta ku yi zaman ku kai da ita. Ni kuma sai ka bani takarda ko saki nawa ma za ka yi min kai ka sani in kama gabana can Allah zai haɗa ni da nagari. Ni ba zan iya zama da kai ba, zama ma da kai zaman kaddara ne ko zaman wahala.
Ni fa nan fa aure duk wata na aura fa sai dai in kin ga mun rabu to kabari a kai ta.
Haɗija, wallahi ni san wannan abu ba zai yi ba.
Wallahi. To,
Kawai wannan magana na ni da kai Allah zan miƙawa, ba zan iya wannan abu ba.
eh,
Allah ya raba ni da kai lafiya. Wannan kaddara
kuma Allah ba zai raba ba sai dai mutuwa kika yi. Annamimiya. Ka ji sha sha sha. Kuma da daddare na rinka zuwa zance na ɗauka kyakkyawar mace ce. Wallahi ga ma kawai sai da rana ta ga ma an kawo min amarya wai zan je ga amarya. Na ga wani baki zo to uwa tushiyar mai ba. Ka ji kai. Inda da tun a can gidan ku na ga bakin gidan alƙur'an da fasa za a yi. To abin da yasa yake zauna nan ɗin kan ya asara.
To amma akan gaskiya kin bani mamaki. Ban taɓa zata za ki haɗa ni da wayannan ba.
Ai maza ba ku da tabbas.
Haka ma za ki faɗa? Yanzu duk daɗewar da muka yi da ke kina ganin ni mai yaudari ne? To shikenan, je ki samu wani.
Ammar! Ammar!
Fi ba wata sai ke a filin ƙauna. Allah na kai nake wa roƙo, na miƙo masaki har ƙoƙo, amsa du'a'i majina roƙo, ni Asiya nake wa roƙo, Allah ban sahibar rayina. Ni in har baki nan sai in ji, zuciyata akwai wani ƙurji, sai in ji tamkar na faɗa juji, komai dattin sa kyama banji, sai na ji jujin nake so raina. Asiya ke nake kira my baby, fuskarki nake ta so in dubi, in na ganki zuciya ba aibi, duk wani kuncin ta hanya zai bi, yayi waje domin abar san raina.
Assalamu alaikum malam.
Amin wa alaikum salam. San da zuwa.
Barka dai.
San da zuwa.
Barka da wuta.
San da zuwa.
Sannu sannu.
San da zuwa.
Barka da yamma.
To barka ne.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
To sannu.
Malam na dai san baka waye da ni ba ko?
Eh, ban shaida ki ba.
Wallahi. To dama ina jin labarin ka ne a cikin garin. To Allah ya gafarta malam. A wayewar garin yau sai na tashi da wani abun bakin ciki, abun takaici, abun ciwon rai.
A'a, me wannan kuma?
Allah ya gafarta malam, na shiga wanka.
Eh.
Kafin in fito wani dan mai doguwar hannu, mai dogon hannu ya shiga cikin ɗaki ya ɗaukan min sarƙa. To malam shine na gani babu abin da ya dace na yi illa in runtumo da gudu in zo in same ka. Domin kuwa da haihuwar ɓarawo dai gara ɓarinsa. Me za a yi da ɓarawo a duniya? Allah ya gafarta malam, shine na zo wurinka cikin taimakon da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka, ni ma ka taimaka min. A tarwatsa rayuwar wannan ɓarawo, Allah ya gafarta malam, duk abin da na mallaka in zai kare a kai na idan zan danka maka, Allah ya gafarta malam. In ma ta kama ta yasin ce ka gurnuka masa ita ya bakunci lahira domin ba shi da amfani.
Haba baiwar Allah. Haba, haba baiwar Allah. Kina yar musulma, musulma da ke a ce ki aikata wannan ɗanyen hukunci akan an yi miki sata ki ce a kashe mutum.
Sarƙa kuma malam baka ganta.
Haba. Ai ko ina ganin da za ki yi haƙuri ki bar wa Ubangiji sai Allah ya ninka miki wannan abin da aka sace miki. Wayanki ne ya baki ko dabara ki ce? A duniya kika samu.
Haka
Da baki san za ki samu wannan abun ba ko?
haka ne.
Kika zo kika mallake shi. Ha? Haka ne ko?
Haka ne.
To da haka kin ga idan kika bar wa Ubangiji sai Allah ya ninka miki. Shi kuma addu'a zaki da zaki wa wanda ya ɗauka Allah ya shirye shi. Kenan.
Na gode malam, ai daɗin hankali kenan.
To madalla. Madalla.
Aiki da hankali in ji yan magana wa ai ya fi aiki da agogo.
Madalla. Sosai.
Na gode.
Sauka lafiya.
Allah ƙara ƙarfin makaranta.
Am sai da gida.
Allah ya ƙara wa annabi daraja. Madalla.
Lafiya ne? Eh?
Ina fa zancen lafiya malam. Yanzu saboda Allah da Annabi yaron nan haka za mu sa shi a gaba ana kallon sa, yanzu gashi can yana ɗaki yana kwance yana ta faman murƙusu, ciwon nan ya tashi.
Me ya faru?
Ni dai abin da nake so da kai, kaga ka aika yaron nan izo bai zo bai kwana 3 kenan da aiken ka bai samu ya zo ba ko? Ni in ba za ka kai shi asibitin nan ba malam, ni kai min izini in je in kai shi, dan ni fa ban ga amfanin da zai sa aje yaron nan sai dai a jiƙa masa gauta da ta zargade shikenan a ce an bashi ya sha, kuma ciwon ciki sai abu sai daɗa gaba gaba ike yi malam, an taɓa yin haka?
Kin gama?
Na gama.
To ba zan kai shi asibiti ba. Kuma ba zan baki izini ki kai shi asibiti ba. Kai ni fa wannan yaro gaba ɗayansa fa ko so shi ne fa ni ban ga alamar zan ci riba ba. Yaro tun yana ciki nake bautarsa.
Ni ban ga abin da ya tsina namun ba.
Malam.
To menene? Wannan ya zama mariri ai. Wannan shi ake kira mariri ai.
Malam, to in ƴaƴan sun maka yawa, ai ni ba su yi min yawa ba, ni ba su ishe ni ba. Da za ka yi wannan magana.
Haba.
Ka ji ko? In ba su yi ne.
Akan wannan ne daman kika zo kika yi zugun?
Ya ba dole in yi jugun ba, kai baka damu da lafiyarsa ba, ai ni dole in damu da lafiyarsa. Malam, me yasa kake yin haka ne?
Saurara, ni akan wannan.
Sannu.
Ka dinga miƙiya mana.
Malam, ya zai iya miƙe mutum yana fama da ciwo.
Alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Barka da zuwa. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Wani baba.
Yawwa, sannu dai.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ka zo lafiya?
Alhamdulillah. Baba, ina wuni?
Lafiya.
Ina wuni?
Lafiya.
Wannan yana haka?
Ba yi da lafiya.
Abin da ya sa na aika ka zo. Wannan yaro ne ba da yake ciwo yake ta murɗawa. To shi ne na aika ka zo.
Baba, me yasa ba ka shi asibitin ne?
Ba kai shi asibiti ba. Faɗa za ka yi min yanzu, to ban kai shi asibiti ba kenan? Kuɗin masarauta zan kwashe in je kai shi asibiti? Wato a ɗa kwance uwa kwance kenan? Kai ba.
Ka zo ɗin. Ka je ka kira mota a zo a ɗauke shi a kai shi asibitin.
To. Hafiya. Daga yana haka?
Yaushe ka dawo ne?
Kazan da rana zo. Shi aka Abdullahi bashi lafiya shi na zo.
Me ya same shi?
Ciwon ciki da menene suke damun shi ne? Wallahi. Yanzu ina zaki je?
Wallahi zan je unguwa.
Kina nan da dare?
Ina nan.
Zan zo insha Allah.
Allah ya daka mai sannu.
To zo insha Allah. Sai na zo dan.
Allah ya kansa, Allah ya ramshe shi, Allah ya ji kawai, Allah ya ji kawai.
To ni tun da wannan ina ganin wannan kuma wurin aiki.
Eh to ai ba laifin
Da an riga an yi sadaka uku kan ya kamata ka yi gara ka koma.
Sai dai haƙuri kawai.
Inda an riga an yi sadaka uku. Ai babu abin da ya rage maka illa ka koma.
Mai gida. Wata sabuwa ne ya caca.
Me ya faru kuma?
Kaga. Kaga.
Me ya faru?
An sace zani.
A'a, haba haba.
An sace zani, yanzu an bani da riga da ɗan kwali.
Ba sace aka yi ba. Wannan yan zanin da shi aka binne wannan yaron. Ai da shi aka shi na lulluɓe wannan yaron da shi.
To ina yanzu?
Da shi
A da shi ma aka binne shi.
Aka binne shi da zani nawa? To da sake wayan bai mai kaza kai. Sai a je a binciko, a tashi a je a tono shi a ɗauko min zani na.
Haba ƙanwata, ina kika taɓa jin an je an kai mutum kabari an binne shi, an je an tono shi saboda a ɗauko wani abu?
Yau za a gwada.
Tunda wannan zani ba da ni da ke aka yi mana ba?
Eh, ni da ke fa aka yi mana.
To shi kenan, ni zan baki nawa. Ba shi kenan ba?
To bayani zaki filla filla sai ki ce dama kin san sirrin komai. Ke kika sa aka ɗauko zani aka binne ɗanki da shi aka kai shi makabarta aka zare zani aka baki za a yi mun mugun alkaba'i.
Na me? Ke?
Ai iya.
Ki bata min gawan ɗakin ji ko?
Ya na
Wanda kike nufi ne ke? Masifa kike nema da fitina. Kike nema ba da haka ba me da cewa wani ga zace Ki a tono shi a baki zani ba za a tono shi a baki zani naki ba.
A je a tono min a ɗauko
Kai kuma mai gida kana zaune kana jin abubuwan da ake faɗa. Ka ce a ce wa a je a tono wani yaro a rami a ba ta zani, zanin me?
To ba hakinta ba ne.
Waye ya sai zanin? Ba ɗana ba da ya sai zanin?
Ya saya?
Tun da hakinta ne ku nema mata kawai.
Sai an ban zani, abin kunya sai an riga an yi shi, an saci sarƙa a duniya, an je kotu an ci Qur'ani an mutu.
Ƙarya kike.
Za a tafi lahira an saci zani.
Ƙarya kike, ba kike za a miki dukan tsiya ba yanzu.
Wa?
Ke ɗin. Ke ɗin.
Su duka manya an.
Eh.
Kake cije ni.
An cije ki.
A'a, na ji an ce in kin yi cizo sai an yi allurar cizon.
Eh, a je a yi allurar cizon
A'a.
Barka fitowa. Barka. Ko lafiya?
Amma ba lau ba.
Guna dan ko kai ɗin ko shi.
Gidan Malam Ayuba an yi an yi da kai ka rabu da ita. Amma
Ba ɗayan ku.
Ku taka. Wannan me yake nufi ne?
Mutumin banza.
Wai wannan shi waye shi ne?
Waye Wani kukumbura baki yake fa kai.
Shi waye wannan? Allah ku rabu. Za mu haɗu da kai ne.
Musamman ko
Ba ganin wannan ce cika za mu haɗu ne. Amma Sadiq.
Alaikum. Wai me ya haɗa ka da su?
Kawai na tafiya suka tafi. Wani wani rabu da gidan Malam Sabo.
Da gidan Malam Ayuba?
Eh, Malam Ayuba kai.
To dole ne? Dan me ba za mu rabu da ita ba? Ni tuna na je na ga take-taken ta, shi yasa kawai nake ganin ya kamata ka rabu da ita. Ai ba ita kaɗai bace mace a duniya.
Ai ni umma ce sai ta ga aure na. To amma na sai da zan yi. Ni ko man samu kawai yanzu aure zan yi. Ko da ba zaura ce.
Wannan shine abin da na ga yafi kyau kawai.
Abin da za a yi kenan.
Menene ne me? Sarƙa ta na ya kai ku min shiru, ku ba ni gani. Ba ni gani. A ina ka tsince ta? A ina ku tsince ta?
A cikin tumbin.
Cikin wannan tumbin? Alhamdulillah, Allah na buƙata.
Ai wannan sarƙa ta ce da ta
Eh, gashi nan sarƙar da aka ce Abdullahi ya tsada ba?
Mai gida!
Malam!
Fito ka gani.
Malam!
Na'am.
Zo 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 ka gani.
Menene?
Ga sarƙa
Sarƙa ta da ta bata. Bari in je nuna.
Ina za ki? Ina ya ki ya ki.
Gashi nan dai Allah ya sa da yawa, Allah ya tona asiri. Ku zo ku ajiye. Ku zo ku ajiye a wanke. Allah ya dai tona asiri. Allah mun gode maka, Allah ya wanke mun wannan bakin ciki. Naku da kai da karangiya yau Allah ya wanke min wannan bakin ciki a gidan.
Ban karangiya ce tace shi ya ɗauka.
Eh, to Ka ce mana ka zalunta auren layi.
ba wani abu na ce ba.
Dama auren layi yana fama da ciwon ciki, aka ce ya sun da aka yi ne ya sa shi ya mutu, to ga shi dai yanzu ba na. Wallahi sai ka roki gafara a gurin sa, Allah ko da ya mutu.
Na san abin da yaro, wannan yaro, Allah yo Allah. Gashi ya tafi kiyama, yo Allah, yo Allah, ya saki da raina.
Assalamu alaikum gogo. Gogo sai ka kama. Gogo da ala rijiya na shiga uku da ba ku da ku ne ba ki wayo Allah na.
Mama ai na riga na gama shirin komai. Eh, ni dai mun riga mun kammala komai da ita.
To.
Iyayenta sun yarda, shi ne ce bari zan faɗa muku don kuma ku yarda. Saboda aure na idan ba amincewar iyaye ba zai albarka ba.
Haka ne.
Shi ne na zo kuma Allah sa ku amince da wannan abu. Me kusan je mu kammala komai.
Yar gidan wace ce? A ina take?
Yar gidan Malam Audu, gidan da na gangara layin a gangara.
To ai shi kenan, mu ba abin da za mu ce ya kace addu'a. Dama abin da ka gani kace kana so ai shine.
A nan gangare take?
Da tana gidan mijinta ne, da auren ya mutu shine sai ta dawo gida da zama.
Ta da gida da zama. Ba zaura za ka aura? Ba zaura?
Eh, ba zawara ce.
Lalle ban taɓa sanin abin da duk Hausa suke faɗa gaskiya ba ce sai yau. Duk inda ake wawa ka tabbata. Duk inda wawa yake ka kai.
Baba na gama.
Wato an ce sakin wawa wato shine kai za ka ɗiba kenan.
Baba na gama aiki ma shi ma ta kai fara.
Au. Ka ce wazi ka zo kai mun ga kungurmin jahili a zaune.
A dan Allah ka kwantar da hankalinka malam.
To kina ji fa abin da yake.
To ai ba haka yake nufi ba. Kuma gaskiya ne da ice koyi ne. Koyi din ne. Shugaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma ai da bazawara ifara. Kuma yanzu zai ce yana so ba za ka taimaka masa da addu'a ba.
Lokacin da na aure ki shekara ta 2 bai shiga ɗakin ki ba saboda kankanta ki.
Mama, ni zan koma. Mama, ni zan koma.
Je ka.
To shikenan je ka kawai, ba ma yi magana ka ji?
A kai.
Malam ba a yin haka, yaro idan ya kawo magana sai ce ga abin da yake so. Ka bi shi da abin da yake ina so.
Ya aure bazawara.
To menene dan ya auri bazawara? Ai koyi ne. Koyi ne.
Na yadda koyi ne, na yadda koyi ne, amma fa
Shugaban wanda muke koyi saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wa ya fara?
na yadda da bazawara.
Da bazawara ya fara, saboda haka aka gani mu ma mu koyi da shi. Dan haka malam ni dai kawai abin da nake so in dai yana son ta tana son shi a sa musu albarka Allah ya yi wannan abu. Amma ka tashi ka dinga wannan irin abu ai ba daɗi irin wannan.
To ba nan gidan ba. In dai bazawara ce ba nan gidan ba, barin gaya miki.
To ai shi kenan, ai kuma sai ka yi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salamu.
Yaya?
Lawan zalla, barka da zuwa. Bari in dan daure kafa ta, ina ta wanke wanke tun da zuwa wallahi na sa yara su zo su yi min. Su yi wanke wanken ba zo mu je daki. Barka da zuwa. Lale marhaban. To, bismillah shigo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Lawan zalla kuma kwana biyu. Shiru ba na ganin ke na wuni.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kuna
Ya yara ya ayyuka.
lafiya da gobe.
Madalla. Ya na ga fuskar ki a rahaɗe. Me ya faru?
Dole ce ta kawo haka. Yaya, yanzu kamar ke da mutuncinki da komai ki dinga zuba mana da mutunci a gari saboda Allah da Annabi, ina amfani?
Lawan zalla wani irin abun kunya.
Ina ke ina wannan yaro. Wai har Asiya ta zo wucewa kika ce ta zo ta gaida babanta.
Wannan fa da nace ta zo ta gaishe da shi auren sa fa zan yi. Ba za ta zo ta gaishe da babanta ba? Eh, saboda kuma haka fa nan ka kuce na janyo muku abun kunya, ba na sa kwalli, ba na sa fajan baki. Ba na kwalliya kwata kwata ko sutura ba na daura mai kyau. Tunda Alhaji Allah ya sa ya kwanta dama.
Amma lalle ya aikin ban kunya, wallahi tallahi albasa ba ta hannun ruwa ba, kuma wallahi ban zata ba. Dan cikin ki? Saurayin Asiya ne fa.
Saurayin
Auke da baki sani ba?
zai yiwu.
Baki ga tana kuka ba? Ta tafi yarinya tana taimun kuka, abin kunya ya riga ya kare a gindin ki?
Ina to
Haba yaya.
dan Allah ki turo min ita.
To na turo miki ita kuma.
Ki turo min ita dan Allah.
To shikenan, ni dai na tafi, domin ni na riga na gaya miki idan abin kunya zaki ji a kanki mu dai ban da mu.
Dalilin kiranka da na yi. Ashe daman wulakanci ka shirya min. Ka san tsakanina da Hasiya, kuma sannan ka zo ka ce kana so na.
Zancen ba zancen haka ba ne. Farko ban san tsakanin ku da Hasiya ba. Abin da ya faru garin tashi neman aure na samu Sadiq na ce dan Allah dan Annabi ina so yin aure amma da ƴar mutanen kirki, ko budurwa ko bazawara, ni wanda Allah ya bani wallahi alhamdu. Na je na fara neman Hasiya, wulaƙanci ya zo ya faru. Abin da ya faru ba wanda zai iya jura da shi, ta kama dole haƙura. Daga baya Allah zai haɗa ni da ke. Amma ba burina ba ne in ci miki mutunci kuma ɓata miki rai. Saboda haka dan Allah ki haƙuri. Ni abin da ke tsakanina da ke soyayya ce tsakani da Allah. Kuma kin san shari'a ta ce ko da ka auri ya ko kuma uwa da safe, idan dai ba wani abu ne riga gita, za ka iya ganin yar da yamma ka saki uwar ka aure ta. Shari'a ba ta hana ba. Saboda haka ni har yanzu ni ke ce na gani kin kwanta min a raina. Har yanzu ina neman ki cikin aure. Inda za ki amince ki aure ni.
Ba komai. Yanzu na riga na ba da gyaran gadajena da kujeruna. Amma idan Allah ya yarda aka karɓo wannan da sati sai in tare.
Gaskiya na gode kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya bar wannan soyayya ta mu.
Ni ma na gode.
Allah ya sa mata albarka.
A'a.
Zan koma.
Gwaggo, ki gaya min ma.
Haba Asiya, ke ku da gajen haƙuri kike. Ba ni na tura ma na ce a yi min kiran ki ba. Ki zo zan gaya miki magana. Hasiya, tunanin me kike yi?
Gwaggo, na matsu ki gaya min magana.
Haba Asiya, zan gaya miki wannan magana. Ɗauki ruwan ki sha. Ke bari in gaya miki. Ni na haife ki ba, ba ki kika haife ni ba. Mun riga mun zauna da ƴan uwana, mun riga mun gama magana. Tunda dai ke ba taɓa auren ke bai komo ice zai aure ni. Kuma addinin mu bai hana ba. Ni yanzu mun riga mun yanke magana, ni zan aure shi. Ke, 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 Hajiya, Hajiya. ‘Ya'yan zamani. Lallai. Ni dai aure daren da ƙaƙau sai na aure shi. Wannan zaka dai ɗan yaro irin wannan yaushe zan bar shi. To kike ta fushinki. Aure kama an yi tunda addini ba hana yi ba. In aure shi. Dan kina ƴata kuma ya neme ki wata ba zan aure shi ba. Tabbijan addini bai hana ba sai na aure shi.
Assalamu alaikum.
Amma da salam. A barka dai.
Ya mai jikin kuma?
A ta fara samun sauƙi ƙwarai.
Da sauƙi ko?
Kuma da ya kamata.
Da Allah kada a tsallake ƙa'idi da yawa. To ya yanayin ake fuskanta kamar
Ci gaba ƙwarai saboda yawancin dariya ɗin nan ta rage su, kuma tana samun bacci da kuma yawan firgita na duk ta rage.
To alhamdulillah. Bari rubuta ma wannan maganin da sun ƙare ne ko da saura?
Na sun ƙare.
Sun ƙare ko? To ka bari rubuta ma wasu daga cikin. Kuma da Allah dinga ƙyale tana samun wadataccen bacci. Saboda yanayin ba a ƙyale tana samun wadataccen bacci ba ita kanta al'amuran ba su mata sauƙi sosai yadda ake buƙata. Akwai tana yin zazzaɓi na kai bayani daga baya.
Gaskiya ba ƙwarai ba.
Saboda haka yanzu wannan magani Allah a je a cigaba da ba ta shi. Kuma kada a dinga yawan matsanta mata wasu abubuwa haka hayaniya da sauransu. Kuma a dinga barin ta tana samun wadataccen bacci. Saboda in ba ta samun wadataccen bacci sai ga wannan yanayi ba ta tashi ba shi da wani amfani. Saboda haka wannan shi ne abin da ya kamata. To bayan kwana 2 kuma sai a sake dawowa.
To shi kenan.
Allah.
Ya shi.
Saboda haka mu dole mu gaya ma gaskiya.
Baka da mutunci ayu. Yo, ina ya gan shi? Ina ya gan shi? Dukiyan nan
Da ɗan uwan nan naka i mutu i bari. Ba wai ya mutu ya bar wannan dukiya ba ne domin ka dinga ci. Kana wandaka, kana bindin bindin a ciki kai kadai.
Mu ka ban mu nan ko
Mu ka ban mu shikenan huhun mu ahu. To ya kamata ka sani. Wannan dukiya da ɗan uwanka i mutu i bari, da ƴaƴa da ibari, da matarsa da ibari. To ka san wata aya ce Allah ya saukar a kanka.
To wallahi irin ku ne ranar lahira Allah zai cika tumbinsu da kunami da macizai da duwatsu da wani tarkace ne da dalma da wane du da dagwalo saboda kun ci dukiyar marayu. Kun gama?
Mun gama.
Mun gama. Kar ku manta ku ne kuka bani shawara a nan kuma na aiwatar. Haka ne?
Haka ne.
Idan za a cika tumbun wasu da kunamu akwai ku a ciki. Mun ci ne?
Nawa muka ci?
Ku kuka ziga aka yi. Kuma ina tabbatar muku da cewa ita kanta ba a zuwa sai an shirya.
Mu da muka zuga mu To ba ka da.
Na shirya.
A shirye kake ma?
A shirye nake.
Ka shirya zuwa lahiran.
Eh.
Wannan ba wani abu.
Ba komai, kana ga Allah kenan.
Eh, a
Ku nake gayawa, ku nake gayawa. Ku nake gayawa.
Lahira?
Ba mu kai ka ba. Ko kuka sa ni na yi abin nan kuma yanzu kuma za ku zo ku ja min wasu aya. In ka cika mana baki sai mu da keka.
Kuma mun daki banza.
Wallahi ban ce ba za ku iya ba. Za ku iya, amma ni kuma daidai nake da ku. Ko me kuka yi ni kuma a shirye nake.
Kar kai mana rashin Ka daura wa Allah gari kake.
mu daure ku. Daure ku.
Kai wallahi
Goro yanzu na fara ƙarya kake. Ni ma ba ba tsohon sojan ba yanzu sai
maganin no science. Kumburarren banza, kumburarren wofi.
Soja.
Eh, menene?
Ma fa ni ban ji daɗin raina ya ɓaci.
A ka gane ne? Ai ni ma wai da ɗan latsawa ne, to da na ga ba zai abin nan ba kawai shine sai na Kai ba na son wulakanci.
ba dan wani abu a jikinka ne.
Tunda dai bata samu ba kuma ka ƙyale ni mana.
Ma fa gaskiya.
Gaskiya me?
Kawai shikenan kawai menene? Amma ka san dai A ni fa bana son abin da kake mun.
sai me?
Dan ba wai tsoron ka zan ji ba dan kana da wannan koren kayan.
A'a saurara. Duk ka ganni nan? Ka ganni nan da kake Ka gani?
Na ganka. Eh.
To ka je ka tambaya ka ji tarihi na lokacin da muke yaƙin Bama. In kuna zazzaɓi me kuke sha? Ka ce min kafinu.
Kafinu.
Da ABC.
Da
To ni gurnan nake hadiya.
Wallahi ka ƙarya ka ce ba na so kamar rago yaƙi.
Wake ma ƙarya? Nake ma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa sannu. Ku zauna.
Mara lafiya ne ya kama.
Me ke damunsa?
Wallahi mura da zazzaɓi.
Tun yaushe yake mura?
Yau wajen kwana 3.
Zazzabin nasa fa?
Zazzaɓi kan kullum a cikin shi.
Kai kana cin abinci sosai?
Ina cin abinci.
Na sha wayannan magunguna.
Ba allura?
Eh, duk na ruwa ne.
To sai an jima.
Yawa.
Ka ga
Da Allah ba ki ruwa ba ne. Da Allah, an ba za ki samu damuwa ba. Da Allah ina son ɗan yi miki wasu tambayoyi.
Kamar ta me fa?
Da Allah ina son ɗan san sunan ki.
Sunana Asiya.
Asiya, da Allah wace unguwa yake ne?
A Hausawa.
Daidai ina?
Nan wajen 'yan acaɓa. Idan ka je ka tambaya gidan Malam Ayuba za a nuna maka.
To da Allah ko zan iya kawo miki ziyara?
Ba komai ai.
Kamar wani lokaci to ake samun ki?
Ina nan ko da yaushe.
Zan zo insha Allah.
Ni ban ji sunanka ba.
Ni? Sunana Dr. Huzaifa. Na gode.
To na Taso mu.
Allah ya ƙara sauƙi. Kai a sha magunguna fa sosai kaji? Allah ya. Abin da nake ganin ya dace a yi ko kuma ya kamata in aiwatar. Kasancewa kin ga mun jima tare da ke ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kuma babu wata matsala da muke fuskanta tsakanin ni da ke. Don haka nake ganin ya dace a ce na turo iyayena an ƙara tabbatar da magana ko kuwa?
Haka a gurguje?
To ai kin sani a da zafi zafi ba akan daki ƙarfi fa.
A'a, wannan gaggawa kake kuma ka san gaggawa daga sheɗan take.
To yanzu a kuma shikenan da ai magana za a tsayar wai ba abincin gaggawa ba ne dan gwara ai abin nan da wuri ko ba haka ba?
A'a, ni dai ba yanzu za a yi ba.
To yanzu haka ake so mu ta zama kenan. Eh?
A'a.
Dan Allah ki haƙuri. Ba haka haka. Ba ai ya kamata a ce a san abin da ya
Ni dai ba yanzu ba.
Ko dai sai kin ja min rai.
Na ja ma rai kamar ya.
Wallahi ko sai dai kin ja min rai kawai a ba ta. Dan Allah ki haƙuri. To ke fa ai ba hakan aka ba ta ba samu kwanciyar hankali ba ta da mutum yadda hankali.
Dan hankalin ka tashe yake?
To yanzu dai abin da za a yi. Idan na koma gida zan sami iyayena zan musu magana. In ya so duk abin da suke ciki gobe kuma zuwa jibi zan zo sai in gaya miki in ya so ke kuma sai ki ga Hajiya.
To shi kenan, haka ne.
Ko ba haka ba? To bari in tashi ne irin talabijin ne kuma kawai. In kin shiga da Allah ya ce ina gaida mutum. Kin ji ko?
Salamu alaikum Asiya, ta ki amsan tambaya.
Allahu ya sa mini ilimin da zan maka amsar tambaya.
Salamu alaikum sahiba, ga wata waƙa na zuba, ta ki amsan tambaya. A raina ke ce ke gaba, a ranki fa sai wa Asiya.
Sallamar ka da daɗi ɗan uwa, tambayar ka da zafi mai yawa, ina mamakin ɗan uwa, a yadda na yi maso mai yawa, kake mun wannan tambaya.
Lamarin ‘yan mata mai wuya, zancen su yana tatsuniya, ka yadda da su a daren jiya, idan sun ganka da safiya, su ce maka sai mai dukiya.
Kai ni har yau ban gamsu ba, mazan ma ai ba baya ba, tamkar yadda kai mun fargaba, ni ma haka dai ban bar ka ba da kai da mazajen duniya.
Zance na wuce ce akwai, ki duba zumuncin kwai da kwai, gurbi ɗaya suke kwai da kwai, idan aka doka kwai da kwai, ɗayan kwai zai fasa kwai ɗaya.
Ka je a cikin gona akwai, a yarda ta shekara har bakwai, da ganyen ta takwai takwai. Noman farko kwana bakwai, ana sare mata jijiya.
Salamu alaikum Asiya, ta ki amsan tambaya.
Allahu ya sa mini ilimin da zan maka amsar tambaya.
Yadda na ce haka za ki ce, a bar maganar nan ni na ce, na so ki kamar in firgice, idan ba ke na sha fice, na je nema na ki Hasiya.
Bani da laifi karkace, nai maka yau ko karkace, kanka ya san na haukace, a kullum sai na firgice na sa siffanka a zuciya.
Lawan zalla.
Asiya gyaran shinkafa tun ɗazu tukunya ta tafasa?
Ba ta tafasa ba.
Malam, ya kuma na ganka da hula a hannu, ina sa ka?
Dawo nan, dawo nan, dawo nan. Aiki za ni.
Aiki, bakin da za a yi kuma fa.
Wane irin baki?
Sauran yarinya na ai iyayensu za su zo.
Wa suka gaya wa za su zo? Ni ne da su za su zo?
A yanzu malam, tunda sun riga sun aiko sai an yi kuma? Ai ku zuwa ya zama dole.
Kin ga, ni ba yanzu zan mata aure ba. Karatu za ta ci gaba da yi sai ta gama kaf zan mata aure. In ke kika yi da su su zo kya karɓe su, ni ba da ni ba.
Haba malam, yanzu kamar Asiya za mu sa ta a gaban mu dinga kallon ta ne kamar madubi saboda Allah, ai ɗan da ya wuce gaban iyaye ya riga ya wuce malam.
Karatun da take yi sa ta muka yi a gaba muna kallon ta? Eh, ba aiki ba ne?
Haba malam, ba ni da cewa.
Shiga ciki.
Kai min kicin shinkafa ta.
Sumu sumu da ita tana jin abin da ake yi. Ba zan yi ba.
To yanzu mutum da ransa da lafiya sai kuma ya ƙi saboda Allah, ai zancen gaskiya ne.
So sai ki, sai na dawo.
To yanzu me zan ce musu in sun zo?
Oho.
Oh, ni yan yau na ga abin da ya ishe ni kishiya ta rana ɗaya ta goma na ƙofar gida.
Wallahi haɗa gata mala haka muka tashi da safe da wannan ciwon. An san wasu abubuwa sun faru daga baya. To su ne dalili ba su ba ne, Allahu a'lam. Shi ne muka yanke shawara mu kawo ta nan. A zo a mata addu'a saboda mun san ba abin da gagari Ubangiji. Shi ke kawo cuta kuma ba da maganinta. Kuma mu a ganin mu ba inda ya fi dacewa da a zo illa mu zo ranka. A taimaka mana addu'a so ko ta samu sauƙi.
Ai na shaida ta don kwanaki ta taɓa zuwa akan wata matsala. Hakika na shaida ta.
Amma da
Ba komai, ba komai, Allah za ta samu sauƙi, za ta warke. Dan babu wani abu da ya gagari Ubangiji.
haka ne.
Duk wata cuta da ka gani to kuma an saukar da maganinta.
Haka ne.
Ƙwarai kuwa za ta samu sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya sauƙi. Ba ku za ta samu sauƙi.
Wannan
Yawa to. Sai gida. Allah ya ƙara sauƙi.
Ɗauko min biliyan ɗin. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Barka da wuta.
Ya lafiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida lafiya?
Lafiya lau.
Allah na tambaya.
To.
Malam Ayuba.
A nan ba Malam Ayuba sai Alhaji Ayuba.
Alhaji Ayuba.
Eh, ni ne.
Na.
Lafiya?
Lafiya lau.
To.
Ga wannan.
Daga ina?
Sai dai ni ɗan aike ne.
To na ji.
Na.
Je ka. Kai tafiyarka.
A'a. Wani abu kake buƙata a baka? Ba zan ba da ba. Ko ba za a zo kotun, me zai faru? Ba za ma a zo ba ma. Sai na ga dama, na ga dama in zo, in ban ga dama ba zo, ba kuma za a daka ni a turmi ba. Wa da sa wani Malam Ayuba a ciki. To Alhaji.
Eh, haba da duhu. Ai, ba haka ba ne. Farko zauna, zauna. Zauna, zauna. To, ba ka da cikakken shaida ne. Ka bari kamar da magariba sai ka yi min waya. To shi ke. Madalla. Yawwa.
Yawo.
A lafiya. Ba gajiya.
Barka da yamma.
A lafiya suna ma Hasiya. Abin da ya sa na ce ki zo, duk da na riga na ji duk abin da ya faru. Shi lamarin duniya, duk ɗan adam da kike gani, Allah ya ba shi imani. Duk wanda kika gani yana da gwargwadon nashi imani. Amma abin da ƙanin mahaifin nan naki ya yi, bai kyauta. Da kika gaya mun cewa duk abin nan ya riga ya kotu fa, ni fa na yanke hukuncin abin da naki rabon gadon na mahaifiyarki an ba ta gane shi, kuma aka danka ma mishi naki rabon gadon. Duk kuna nan aka yi haka. Amma ya zo ya danne, bayan ya ci ya zo yake cin naki. Ya san abin da yake ci tukunna a zuciyarsa. Innal ladzina amanu faqal mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu wa lahum azabu jahannam la azabul hariq. To ba da jiya na sa a rubuta mishi takarda domin kotu tana nan a zauna. Kun ji? Idan ya zo kotu dole za ta bi miki. Kai kuma Garba Zaifa, duk na ji da ake ciki. Ka ganta, mahaifinta amini na ne fiye da waƙa. Tunda ta ce kai take so, kuma ta aiko, ai ta zo mun yi magana da ita. Saboda Allah da Annabi ka ce ke kin tabbatar shi kike so. To, na ji. Masha Allah. To ga tana amana mareniya ce. Idan kuma har ka ci amananta, to wallahi tallahi ka kiyayi haɗuwar ka da Ubangiji. Shi kenan. Shi kenan.
A tashi lafiya.
Amin. Ungo, sai ku shiga mota ko?
Lawan zanna. Lawan zanna. Ya ina kira kina jina. Ungo. To, ba za ki karɓa ba? To da Allah ki tattara kayan wannan yarinyar ta tafi. Ba na son ganin ta a nan gidan.
Wace yarinya?
Hasiya. Akwai wata yarinya a nan gidan banda ita?
Asiya zan tattaro kayan ta bar gidan nan?
Eh.
To ka ga tsaya. Ba zan tattara kayan Asiya ba, ni dai zan tattara kayana ni in bar maka gidan. Kana ji na da kyau?
Ina jin ki.
To dan ni wannan zalunci ne.
Ni kike cewa zalimi? Ni kike kira zalimi?
To kar ka zage ni.
Ki shi an zage ki, ki mai da hankalinki. Ashe ba ki da kunya? Ni kike cewa zalimi?
To ni dai na faɗa.
To a fita. Na ce ki tattara kayanta ta fita ta bar mini.
Asiya ta zama dole zaman Asiya a nan gidan, amma ni bai zama dole ba. Ni na riga na san gidanmu dole ne in tafi, amma Asiya tana nan dan kai ne ubanta halan malak. Da manya da kake baki kiran haka zuciyarka take.
Eh,
Ba za ka ban guri.
Na matsa, da yake gidanki ne. Ba wanda zai min shegantaka a nan gidan. Ki tafi, ita ma ta zo ta tattara ta tafi. Ki gani in gidan zai zauna a haka.
Ka gani na tafi kuma Asiya ta zama dole zamanta a gidan nan dan ba ka da yadda za ka yi ita.
A to, haka ne, da yake ita ta gina gida, kuma ta gaida Aisha.
Na tafi.
Mai hasiya, ni za ki wa shegantaka? Ina, ba nan gidan ba.
A gane?
Na gane.
Ya kake jefawa?
A kanzo ne.
Saboda haka, zo same ni.
Ce ma me?
Ya ce da ni ai lokacin ma shi da ya zo.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
A'a.
Alaikum salam.
Ya lalle yau ta samu. Gyara mana. A matsiyaci. Waye yake ki kuma ya samu sana'a? Waye matsiyaci?
Ni ne nake sai da sweet campo.
A'a. Allah.
Mamani, ni fa tashi zan yin tafi.
Tun yanzu?
A, ai ni ba zan iya zama da shedan ba.
Shedan.
Duk inda shedan yake ni bana nan.
To kai ma fa kenan bare ni mummuni.
Allah raba ku lafiya.
Jikan mummunai. Ai ni ma tashi na kai. Ya raba mu dan kwa tafiya nake yi wallahi. Ayuba sai a ci gurasa lafiya ko?
Na ce ka zo. Abubuwan duk da suka faru a baya nake roƙon ka yafe mana. Ka yafe min. Duk ba abin da ya ja min halaka da ɓata sai san wannan baiwa Allah da Allah ya zuba min a zuciya. Ka duba sanadinka da sanadin wannan mace ɗan uwanka ya salwanta, mahaifiyarka ita ma na sake ta, sannan ita ga ta faɗa cikin wani hali Allah ya nuna mata ishara, kai iya bakin ƙoƙarinka ka cece ta. Saboda haka ni ba abin da zan ce da kai idan ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya haɗa ma da salam.
Amin. Amin mai gida.
Ni kuma wannan abubuwa da lai Allah ka yafe mu.
Baba dan Allah ka daina wannan magana.
To, dole ne.
Wannan abu da ya riga ya faru. Kuma tun tana nan ba irin gargaɗin da bata saba yi mana ba. Tana cewa tsakanin ita da ita gogo kuma taɓa damu na bambanci tsakaninsu. Kamar take mahaifiyarmu haka ita ma take mahaifiyarmu. Kuma mu tabbatar mun bi ta sau da ƙafa kamar yadda za mu bi ta. Saboda haka maganan gafara ni dai na gafarta musu. Kuma Allah gafarta mana gaba ɗaya.
A'a. Mun amin.
Eh, kuma ni abin da nake roƙo shine a taimaka mana da addu'a. Eh,
A yaro ai addu'a ka gamu da ita.
madalla.
Ka gamu da ita. Allah ya maka albarka.
Amin.
A saka da alheri.
Eh, Allah ya kan mahaifa. Allah ya kan mahaifa.
An gode.
Sannu.
To ni zan koma.
Ina saka da za a koma?
Eh.
Can gidan za ka koma ne?
Eh, can zan je.
To, na ce ba?
To.
Da ni da ita za mu zo.
Mu ba ta haƙuri mu nemi
To.
Zo ba ta haƙuri.
afuwa.
A za su yi sha Allah.
Wannan abubuwa da suka faru ta yafe mu.
Ta yafe mana kan mai gida ka riƙa ware kanka.
To, da haka kuma za ta zo ita kuma karangiya ita ma ta nemi gafara gare ta. Irin abubuwan da ta yi mata kaji.
To.
Eh, kuma akwai magana dai sai ni da ita kuma.
To shi kenan.
Eh, Allah.
Ka gaida gida. A gaggaishe ta da Allah kafin mu zo.
Madalla.
Mai gida.
To me za ki ce da ni ne?
Ai kuma yanzu Allah ya shirya an saduda. Mai gida ka ma ka saduda bare ni?
Gaskiya.
To yanzu ni dai mai gida. Allah dai ya gane da ni tafarki madaidaici. Ina ganin babu abin da za mu yi mu huce wa bayan Allah nan. Da matan nan da ɗanta ba abin da za mu yi musu su ji sanyi a ransu mai gida. Illa mu tashi tiryan tiryan ni da kai. Ƙafa na dukan ƙafa kana ɗauke ƙafa kan na tsumatawa. Mu je mu samu baiwa Allah nan mu roƙe ta gafara. Tunda dai na san yanzu suna kan dokin zuciya. In Ubangiji ya albarke mu.
Wannan ba ta wani kan dokin zuciya, ba ruwanta da kan dokin zuciya. A wannan ba, ai ba abin da ya haɗa ta da kan dokin zuciya.
Mai gida duk wanda aka yi wannan abu ai dole ya masa ciwo ai. A lallaɓa auren zamani a lallaɓa ta dawo ɗakinta.
Ni yanzu abin da nake so. Ba magana lallaɓawa, ai mun kika ce lallaɓa kamar wato lage-lage ma kenan.
A'a yo ai za ta fargaba ko abu zai dawo.
A je a mai da aure sabo, sabo ni.
Za ta fargaba ai ko wani abu zai zo ya kuma biyo baya.
A ba abin da zai faru, ba abin da zai faru.
A'a sai alheri mu dama yanzu.
Eh, ba abin da zai biyo baya.
Sai ka tashi yanzu.